Kisa wa ta'zib bin nari, da yin azaba da wuta, hatta fil qumlati, har akan wa me qumla? Kwarkwata. Hatta fil qumlati, sai hatta akan kwarkwata, wal bargusi, da kuɗin cizo, wa gairihima, da wasu da makamantan wannan, duk bai halatta kai amfani da wuta ka kona su ba. Kai tsaye abin da yake nuna mana, abin da ya kamata mu ɗauka kan wannan hadisi, shi kan shi manzon Allah ya tabbata kan wannan yabo da Allah ya masa, ko kuma kirari da Allah ya masa, da ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya kai manzon Allah sai dan ka zanto rahama gawa ga talikai. Annabi rahama ne ga talikai, ba wa rahama ba ne ga musulmai kadai. Kai ba abin da bai samu albarkar manzon Allah ba. Duk duniya ba abin da bai samu albarkar manzon Allah ba. Albarkar manzon Allah ya kewaye ko'ina. Komai da kake ganinta sai da ya samu wa albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko ma al'umman annabi su suka fara samun albarkansa. Domin hatta alkawarin da Allah ya ce ba zai azabtar da su ba, ai dalilin annabi ne. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim. Ba za mu musu azaba ba muddan kana cikin su. Me yasa Allah bai kife Qurayshawa ba a wannan lokaci? Bai kife mutanen garin Makka ba. Abubuwan da aka yi a Madina na munafinci da abubuwa da aka yi ta yi na taɓa annabi da su Yahudawan Banu Quraiza da sauransu da su irin su Banu Nadir. Me yasa Allah bai kifar da su ba? Darajan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da bai samu albarkan annabi. Yasa komai in ka taba sai ka ji ya samuwa. Hatta dabbobi sun samu albarkan annabi. Rahamarsa, tausayinsa ya shafi dabbobi. Dan ga abin da ya magana kan wa? Kan dabbobi. Shi yasa duk duniya ba a taɓa mutum mai tausayi irin annabi ba. Mai sanin kasa an ce human right ko? To mutum na farko wanda yake human right ne, mutum na farko a duniya shine annabi Muhammad. Kuma har duniya ta nade ba za a samu wanda ya san yancin ɗan adam kamar annabi ba. Amma za ga yanzu an cika da duniya da hayaniya kan cewa wai duk wannan human right ɗin da aka kafa wai da duk fa ana yi ne saboda a yaƙi musulunci. Wai musulunci ne tauye haƙƙin ɗan adam. In za a yi kaza, in za a yanzu duk abin da ake faɗa da shi duk duniya shine soke hukuncin kisa. Ko ba ku ji ba? Abin da suke so su tabbatar kenan. Yanzu wannan la'anannan shugaban ƙasan Faransa yana daga cikin wanda ya ayyana cewa shi yanzu zai fara fafutukar soke hukuncin kisa a duk duniya. Amma fa ya manta ita Amerikan kanta da ta soke hukuncin kisa a ƙasanta sai da ta ji ba daɗi. Dole sai da ta dawo da hukuncin kisa saboda akwai wanda in ba a kashe sau ba za a zauna lafiya ba. To shi yasa za a ga wannan hukuncin kisan ina suka koyo shi, ashe a musulunci ne, ashe in an ƙi dai dole sai an dawo. Hukuncin annabi ne. Tun daga kan hukuncin sanin me hukuncin ɗan adam, ka ji annabi ya ce duk wanda ya kashe rai ba ma da gangar ba, kisa shubuhu amd, wanda yake kama da ganganci, aka ce sai ka biya diya. Ka je ka duba me ya diya yake a nan, nan ba akwai diya ba? Nawa aka gaya mana diya? To miliyan 101 idan ka kashe rai bisa kuskure, diyan da za ka biya kenan. Duk duniya akwai wanda ya san kiman rai irin manzo Allah. A gaya mun wata doka da ta tanaji irin wannan dokar don sanin kimar rai, cewa sai ka biya wannan, kuma bai takaita ga musulmi kadai ba, hatta kafiri. Hatta kafiri, yanzu da za ka kashe kafiri bisa kuskure, nan miliyan 100 aka ce ko? To sai a raba miliyan 100 nan gida biyu. To shine diyan wa kafiri, saboda darajarsu da musulmi ba ɗaya ba ne. Amma duk da haka sai ka biya. Duk da haka sai ka biya. Kafiri na ma aka ce sai ka biya diya. Baka ci banza ba. Ka san kama a ce wai a zalunci kafiri saboda musulmi ne, kai shi kafiri ne. A ce da Allah kafirin banza mun kashe, mun kashe banza, to ba kashe banza ba, sai ka biya. Haka musulunci ya tsara.
Akwai wanda ya san human right irin Annabi? Hatta dabbobi, yanzu kaga dabba, ka duba hukuncin da ya kanta. To har yanzu wannan ƙa'ida tana nan ta sanin haƙƙin ma dabbobi, yana nan a Saudiya. Akwai guraren da in ba a yanzu ba, a baya za ka samu akwai guraren da birai ne ke rayuwa a wajen. Amma sai da gwamnatin Saudiya ta sa symbol symbol da hoton biri tare da rubutu cewa nan in ka zo wuciya da mota ka ba a hankali kaka buge biri fa. To Najeriya mutane ake bugewa. Lafiya lau kuma za ka sha. Lafiya lau ba abin da zai faru. Diyan ma za a ce an yafe maka, je ka kawai, tsautsayi ne. Najeriya ne saboda rashin sanin darajar rai, mutum zai hango ka za ka tsallaka titi sai karo giya. Madadin ya rage sai karo giya. Ka gudu kawai, in ba gudu ba kawai mutuwa za ka yi. Ka gudu kawai. Haka ake yi. Haka ake yi. To wannan ɗabbaka wannan abu, kaga ashe rahamaniya da tausayi irin ta Annabi, wannan ya isa ya koya mana karantarwan Annabi kan hatta dabbobi sun samu wa sun samu gatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Annabi zai ce a mayan mu wancan hasbiyar da 'ya'yanta, ku zalunce ta, kuma a zo a ƙona gidan tururuwa, Annabi ya ce bai halatta ya haka ba, ina kuma ga ɗan adam. Allah ya kara ma Annabi daraja. Wallahi ba duk manzon Allah ba da mun hallaka. Allah ya sa mu dace. Faslun, rarrabewa. Wa yukrahu qatlul haywana abathan. An karhanta kashe dabbobi dan wasa, da wasa ka.